أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkanmu da safiya. Muna yini na 13 na azumtan wannan wata mai albarka, 14 ko? Ko 13 ne? 14 ko 13 na azumtan wannan wata mai albarka, watan Ramadan. Hijiran Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1444, wanda ya dace da 4 ga watan Afrilu, 4 ga watan 4, haihuwar Annabi Isa shekara ta 2023. A wannan majalisi, majalisu Anas bin Malik, masallacin da aka fi sani da masallacin Alhaji Tukur Maitaya, wanda Allah ta'ala ya bashi ikon tashi zuwa umra a jiya. Musa shi cikin addu'a, Allah ta'ala ya amshi ibada, abinda aka je roƙo da aka je nema Allah ya sa a dace. Muna nan a unguwar Makera a gundumar Rigasa, ƙaramar hukumar Igabi a jihar Kaduna ta Najeriya. A munasabar Ramadan muna karatu cikin Alƙur'ani mai girma da bibiyar ma'anoninsa. Muna Suratul Luqman, a inda Alaramma Malam Muhammadu Al-Amin Abubakar ajiya ya tike a aya ta ainihin 36, 26 afwan, ita ce aya ta 24, faɗin Allah ta'ala: numatti'uhum qalilan thumma nattaruhum ila azabin ghalid. Na'am, za mu tashi a aya ta 25 insha Allah ta'ala. Na'am.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله. قل الحمد لله بل أكثرهم لا يعلمون. لله ما في السماوات والأرض إن الله هو الغني الحميد.
Ajiya Idan iyaye da 'yan uwa mata masu girma, masu daraja, masu albarka ba su manta ba, Ubangiji ta'ala ya ɗauko su yaƙin zance tun daga faɗinsa wai za ƙila lahum ittabi'u ma anzala Allahu qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'a. Asalin wannan magana ne akan kafirai na garin Makka, wanda lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo yana musu da'awa na sabuwar tafiya, ita ce musulunci. A nasu zamanin, duk da musulunci ba sabon abu ba ne, addini ne da dukkanin annabawa, amma a wurinsu sabo ne. Sai suna nuna a'a, mu fa iyayenmu na kan wani tsari na bautan gumaka, ba za mu rabu da wannan tsarin ba. Wannan yasa muka ce to ai wannan ba shine farko ba. Yadda suka ga ba za su rabu da bautan gumaka ba zuwa bautan sabon tsari, to haka a yau ma za ka ga mutane idan suna da al'adu a gida ko a garinsu, idan wata munasaba ta zo aka ce ku bi tsarin Allah, sai su ce a'a, muna da al'ada, mu al'adar nan sai mun yi ta. To da wancan da wannan duka iri ɗaya ne. Addinin musulunci ya shafi aqida, ya shafi mu'amala, ya shafi zamantakewa. Ba cewa akai ka zaɓi wani ɓangare kai ma Allah yadda yake so, wani ɓangare kuma kai abin da ranka mai ke so. So ake duk abin da za ka yi kai yadda Allah yake so, manzon Allah ya karantar. Sai Allah ta'ala yake ce mana a yau, wala in sa'altahum, idan da zaka tambaye su, sawa'un kafiran masu bautan gumaka da aka yi su rabu da bautan gumaka bisa hujjan wai sun samu iyayensu akai, ko ka samu waɗanda suke kan bid'a kace musu ku rabu da bid'a ku kama sunna, sai su ce ma mu muna nan akai, hujjar su iyayenmu muka samu akai. Ko kace ku rabu da al'adu, sai su ce a'a, ba za mu iya rabuwa da al'adu ba, domin mu an haife mu mun tashi mun ga iyayenmu akan al'adu. Da za ka ce musu, ka tambaye su man khalaqa as-samawati wal ard, wane ne ya halicci me sammai da ƙasai? Ka musu tambayan nan kawai, ka ce da Allah tambaya, waye sama waye ƙasa? Me ma'anar wannan tambayar? Ana nufin wanda ya sama shi ya ba da doka, ya ce ga abin da yake so a yi, amma kun ce ba za ku bi dokarsa ba, sai dai ku bi abin da kuka samu iyayenku a kai. Alhali iyayenku ƙaramar sama ma in akwai ta ba su iya mai halittarta ba. Shi ko Allah ya halicci ka tafariyar mai sama, ƙasan nan shi ya halitta ta, ashe ya isa ya ba da doka a yi mai abi. Amma ga iyayenku ba su iya halitta ɗan ƙaramin abu ba, komi ƙanƙantarsa ba su da abin da suka halitta. Amma kuma kun ce za ku ci gaba da bin tsarin iyayenku, ku bar na wanda ya halicci sama da wa da ƙasa. Wanda yau in ya ga dama, tallabar da yake masama, in ya fasa tallabar ta rusowa za ta yi. Inna Allaha yumsiku samawati wal arda an tazula. Allah ya ce ni na tallabe sama, ni na riƙe ƙasa, kas sama ta rikito, kada ƙasa ta zame nitse, kada sama ta faɗo ta rugurguza ku. Allah ya ce wala in zalata, da zan cire dafewar da ne musu su gushe, in amsakahuma min ahadin min ba'di. Ma'anan kalmar in amsakahuma ai ma amsakahuma, ba wanda ya isa ya iya tallabe su wallahi. In Allah ya cire tallabarsa, in ya fasa riƙe ƙasa, ba wanda ya isa ya iya tallabe ta a cigaba da rayuwa a me akanta. Wanda ya sama a matsayinta na mafi girman halittar Allah, la khalqus samawati wal ardi akbaru min khalqin nas. Allah ya ce halittar sama da ƙasa duk a halittu a duniya ba mai girman su. Da kansa yake faɗin wannan, ya ce halittar sama da ƙasa ba mai irinta, kuma ni na yi ta duk girmanta, bata gagare ni ba. Kuma da ya tashi yayi ta ribi bakwai. Allahu alladhi khalaqa sab'a min samawat, wata kan wata. Sannan da ya dawo kuma ya ce wa min al-ardi mithlahun, ƙasa ma guda bakwai. Dubi girman su. Gida kawai zaka gani an yi hawa 10 ya ta burge ka, hatta injiniyan ginin sai ya burge ka, kace kai jama'a mutane dai kaman aljanu, kalle yadda aka yi wani gini. Gida kawai har ya burge ka, ya duma wata tunaninka, ya maganan halittar sama.
Ya magana halittan sama? Jama'a, halittun Allah kadai da za a nuna maka wasu, wallahi duk shirman da kake yi da watsewa da saban Allah sai ka daina. Sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam sun taba zuwa yaki. Ku ji da kyau. Suna cikin tafiya, hanyar su sai ta sa za su doshi inda wata teku take, katuwar teku. Daga nesa sun saba bi, abin da suke gani shine abin da ake cewa river bank, shine shati al-bahr, wato bakin me teku, gaba kenan. Suna hango kawai ƙasa ce wanda ruwa ya ɗan jijjika mai laushi, can sai su gano ruwa. Wannan karan sai suka ga wani irin shirin daga nesa, kamar an tada ƙasa an mata tudu. Sabai suka ce, me wannan abin da ba mu saba gani ba daga nesa? Da suka ƙara matsawa sai suka ga ai wata dabba ce. Mene? Dabba ce daga cikin dabbobi, wato ma'ana alhaiwanul bahri, shine wanda ke rayuwa a ina? A ruwa. Ita ce Allah ta'ala ya sa ruwan teku yayo ambaliyanta, ya jefo ta bakin gaba, ta gama shure-shurenta ta mai ta mutu a wurin. Ha, suna gani to dama kuma ga yunwa ga tafiya mai tsawo, suka ce alhamdulillah, ai kam wa man taraka bati siddan fa huwa wa ha, kai ma an ka gabati ba shikenan ba, Allah ne ya dube mu ya tausaya mana. Sabai suka kafa mai rumfunan su a gefe, suka ɗauko wukaken su a cikin madauran su da jakankunan su. Sabai suka hada wuta a gefe, suka dinga fiɗa na wannan dabban, suna yankawa, ana gasawa, ana ci. Sabai suka yi jibga-jibga, suka yi ƙiba, suka yi kyau, sun samu nama. Da yake sun iya fiɗa dabban, allon kafaɗan shi da suka feɗe suka cire ƙashin allon kafaɗan, da suka kafe shi haka a ƙasa, wani sahabi ya hau doki ya biyo ƙarƙashin allon kafaɗan, ko kan shi bai taɓa ƙashin ba, so da girman wa? Girman me? Girman dabban da girman ƙashin shi, an bi ƙarƙashinsa ba a taɓa saman shi ba. Suka ci suka yi guzuri. Da suka dawo suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, a tafiyar mu mun ci karo da wani abu ya ba mu mamaki, kaji kaji abin da ya faru, mun lura dabba ne na ruwa. Annabi sai ya dariya, sai ya ce lokacin da ku shiga wahala ne abincin ku ya fara karewa, shine Allah ya sa teku ta turo muku abinci don ku yi me? Ku ci. Kenan dan su aka me? Ban ji ba. Dan su aka umarci teku ta yi me? Ta yi ambaliyan dabban, dabban ya zauna a wurin har su zo su iske shi. Kuma suka zauna suka ci. Annabi ya ce zalika rizqun saqahu Allahu ilaikum, abinci ne Allah ya koro muku daga ruwa, saboda ku aka koro abincin. Mu kalli wani ba nan, dabba ce, ba san sunanta ba. Annabi sai ya ce wa zalika ambar, ya ce sunan shi ambar. Ambar, sahabbai tun da suka gan shi ba su ƙara ganin shi ba a rayuwarsu. So ɗaya suka gan shi, so ɗaya suka ci karo da shi. Kai yanzu in ka ci karo da ambar a ruwa dai ka mutu. Kaga ambar ka tsaya, ai mutuwa za ka yi. Dabba irin wannan wanda an tsaye da ƙashin shi an bi ta ƙarƙashinsa bai faɗi ba saboda girma. Me yasa na ba da wannan labarin? Abu na farko shine tekun nawaye, dabban nawaye, sahabban nawaye, aikin wa suka fita yi? To ku duba abin da ya faru a nan. Tekun duk girmanta na Allah, an ba ta umarni ta yi. Me umarni? Ta yi ambaliya. An ba teku umarni ta yi. Sannan Allah ya ba sama umarni ta yi, kuma zai ba ta umarni a ƙarshen duniya, kuma za ta yi a wajajen ƙiyama. Idan sama'un shaqqat, lokacin da sama za ta tsage. Me yasa za ta tsage? Wa adinat li rabbiha, istama'at li qawli rabbiha, ta yi sauraron umarnin da ubangijinta ya bata, shine wa adinat li rabbiha wa huqqat. Ta cancanci ta saurari Allah kuma ta bi doka. Sama ta fi mu girma, amma Allah ya bata doka tana yi, duk girmanta tana yin dokan Allah. Wa idhal ardu me ƙasa za ta miƙe. Me ma'anar miƙewa?
Za ta rugurguza duk gine-ginen da ke kanta. Shine idza zulzilatil, ta rusa su duka, sai kawai ta flat, ta ƙara wani irin tsawo. Wa alqat ma fiha, duk abin da aka binne a cikinta ta fito da shi, ta wurgo shi. Wa takhallat, ta zauna ita kadai, ba ta da kowa a cikinta. Gawawakin da ke ciki za ta fito da su, gwalagwalan da ke ciki za ta yi waje da su, duk abin da aka binne mai kyau da mara kyau sai ya fito. Pipe pipe da aka binne na mayamayai duk sai ta yi waje da su, da kanta za ta yi aikin. Yadda kaga kana wani yunkuri yunkuri, za ta yi ta bankaɗo su waje, ta koma ta khallat, ta koma ita kadai. Ya aka za ta yi wannan? Adinat li rabbiha, ta saurari doka daga Allah. Allah ya ce rusa gidaje, an gama, fito da abin da ke cikinki, an gama, koma keke kadai, an gama. Wa huqqat, ta cancanta ta biyayya ga wanda ya yi ta. Idan halittar da tafi kowa girma ita ce sama, mai biye da ita cewa ƙasa. Ga irin su teku masu girma sun bi umarnin Allah. An ce ma teku yi ambaliyan ambar, ta yi. An ce ma sama dare, ta dare. An ce ma ƙasa miƙe, rusa, bankaɗo, ta yi. Kuma sama ba za ta aljanna ba, ƙasa ba za ta aljanna ba, teku ba za shi aljanna ba. Waye fi kamata ya ma Allah biyayya? Yana ɗan mutsiltsilin halitta, ɗan kwikwiyon halitta, ɗan magyazan halitta. Waye fi kamata ya ma Allah biyayya? Ko gina duk surutu nake ba a ganewa? Kamata mu zama muna ganewa. Idan waccan halittar da girmanta ta yi biyayya, idan wannan halittar da girmanta ta yi biyayya, da ƙarfinta da kalolinta da duwatsunta, kai dutse yana da ƙarfi da za ka ɗauki malamino aka maka shi a jikin dutse, mai zai faru da kanshi? Zai fashe, saboda dutse ya fi shi ƙarfi ko? Amma kuma wa yas'alunaka 'anil jibal, suna tambayan ka dutse ya za a yi da shi. Faqul, ka ce musu yansifuha rabbi nasfa, za a sheke shi ya zama irin garin nan kamar na fulawa, kamar na fulawa da an ka aje iska za ta ringa wa ɗiba saboda tsaban laushi da lukui-lukui. Yansifuha rabbi nasfa fa yadharuha qa'an safsafa. Duk inda dutse ya fito kawai sai a bar shi wani fako, wato wuri ga yanar rami-rami, an ciro abu amma shi wurin yana nan alaman an cire abu amma abin baya wurin. Qa'an safsafa, sai ƙasar ta koma, ana cirowa yayi alaman wurin, sai kawai ƙasa ta miƙe, sai ta zama daga nan kana hango nesa. Qa'an safsafa la tara fiha iwajan, ba tudu wala amta, ba wasu kwazazzabai, ta miƙe. Duniyan ba gidaje. Idan kiyama ta zo, wannan gidajen za a neme su a rasa. Ta yaya? Yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati. Allah ce wannan kasan ba akan ta za mu yi hisabi ba, za mu ce malaiku su nade ta. Yadda kaga ana nada tabarma haka za a nada duniya. Dukkan duniya sai an nade. To sai ayi yaya? Sai a shimfida wata. Za a yi hisabi. Aisha ta ce ya Rasulullah, mutane suna ina? Hum fi jisrin ala sirat ko min sirat, suna nan an sa su a wata gada kusa da sirati. Kai ashe akwai gadar da za ta ɗauki duk mutanen duniya? Sanda za a nada duniya za a ce duk jama'a su hau kan wannan gadan su tsaya. Jisrin min sirat. Ashe akwai girman gadar da duk duniya za mu taro akai? Duniyar farko ba, da duniyar tsakiya, da duniyar ƙarshe. Qul innal awwalina wal akhirina lamajmu'una. Da farkon da ƙarshen a tattara. Yawma yajma'ukum li yawmil jam', ranan tattarawa a shimfiɗa sabuwar ƙasa. Me labarin tekuna? Za su ƙone. Wa idal biharu sujjirat, sujjirat ƙonewa ke. Za su ƙone kamar yadda rijiya ke me ƙonewa. Umarni aka ba ta ƙone, ce Allah na ƙone. Ƙone kawai sai ta haɗiye ruwanta, da kanta za ta haɗiye ruwanta. Wannan ai ba zai gagari Allah ba. Lokacin da Allah ta'ala ya umarci ƙasa ta fito da ruwa, sama ta zubar da ruwa, jirgin ruwan annabi Nuhu ya hau sama, a kwashi masu imani, da aka gama abin da aka yi, mai aka ce? Waqila ya ardu bla'i ma'aki. Take Allah ya ce ke ƙasa haɗiye ruwanki.
Duk yawan ruwan kawai sai ƙasa, kawai aka nemi ruwan aka rasa. Ibla'i ma'aki wa ya sama, sama aqli'i, janye janye ke ma, take kawai sama ta janye. Wa ghidal ma, ruwa ya kafe. Wa qudiya al-amr, an gama halaka kafirai. Wastawat alal judi, jirgin ruwa ya je jikin wani dutse yayi birki. Judi wani dutse ne kawai jirgin ruwan na zuwa kawai sai me yayi abin da ake ce ma waigi, kawai sai waigi da dutse. Wa qila bu'dan lil qaumi adh-dhalimin, nisa daga rahama ya tabbata ga azzalimi. Ɗan uwa masu girma, idan har sama da ƙasa da tekuna da duwatsu suna biyayya ga Allah, alhali ba a yi aljanna da wuta saboda su ba, wanda ya fi cancanta ya zama mai biyayya ga Allah shine wa? Shine ɗan adam. Ɗan adam ɗan gata tun daga halittar shi, ɗan adam ɗan gata tun daga ɗaukar nauyinsa, ɗan adam ɗan gata tun daga rayuwa a duniya. Shine halittar da aka yi shi mafi tsari. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim alladhi khalaqaka fasawwaka fa'adal fi ayi suratin ma sha'a rakkab. Shine wanda bayan Allah ya gama halittar shi da ya kallai sai ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliq. Shi ba Allah ya yi bukan shi da kanshi, shi ya yi bukan shi da kanshi. Ya gama halittar dan adam duka, nutfata alaqa alaqa mudgha mudghata idama fakasawna al-idama lahma thumma ansha'nahu khalqan akhar fatabarakallahu ahsanul khaliq. Allah ya ce kai dan adam na yi ka da kyau. Shi yake yaban kansa cewa yayi ka da kyau. Da ya tashi duk duniya ya ce babu wanda na girmama irin ka, walaqad karramna bani adam. Duk duniya ba mai girma a wurina irin dan adam. Allah ya girmama dan adam. Kuma Allah ta'ala ya ce shine shugaba akan tudu kuma shine shugaba a teku. Wa hamalnahum me fil barri wal bahr. Kana rayuwa a tudu, kana rayuwa a teku. Yanzu ku duba ku gani, ba garin da kaji an ce shugaban garin aljani ne, babu. In ma akwai aljani to dan adam din garin shine shugaban su. Baka taba ji an ce an yi annabi aljani ba, babu. Annabi mutum ne kuma yana mallaka hadda aljanin. Annabi Suleiman shugaban mutane, shugaban wa aljanu, har sa su aiki yake, har sa su aiki yake. Suwa suka je lokacin da ya ce a ɗauko mun gado, ayyukum ya'tini bi arshiha qabla an ya'tuni muslimin, qala ifritun min aljinn. Allah ya ce ifritu, bai ce min al-insi ba, me ya ce? Min aljinn, aljani ne. Ana atika bihi qabla an taquma min maqamik, zan kawo maka kafin ka miƙe ka zauna. Wa inni alaihi laqawiyyun amin, ina da ƙarfi. Ce yana ji dai. Qala alladhi indahu ilmun min alkitabi ana atika bihi qabla an yartadda ilayka tarfu. Yace wancan ya daɗe, ni zan zo maka da shi kafin ka kifta ido. Wancan kafin ya miƙe ya zauna, wannan kafin ya kifta ido an kawo. Ka duba ga aljani na mutum aiki, kuma ya kawo sai ga gadan. To fa falamma ra'ahu mene mustaqirran indahu qala hadha min fadli rabbi. Yace wannan falala ce, kyauta ce daga Allah, har ina da aljanu masu mun aiki haka. Liyabluwani a ashkuru am akfur. Da ta zo mai aka ce mata? Kila a haka za arshuk, gadanki ne wannan? Ta ƙure mai ido, ta kalla ta kalla, ta ce qalat ka annahu hu, yayi kama da shi fa. Wa utina al-ilma min qabliha wa kunna muslimin. In uwa aljani na aiki ga mutum. Annabi sallallahu alaihi wasallam annabin mutane ne, annabin aljanu ne. Wa in sarafna ilayka yastami'una alqur'ana falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim munzirin. Mun koro, mun tarkato, mun juyo da akalan wata tawaga ta aljanu, sarafna ilayk. Suka ji qur'ani, suka ce ma jama'ansu suna surutu, ku shiru. Ana gama karatun suka juya suka fara wa'azi daga dan abin da suka ji.
Suka je suka ce ma jama'ansu, mun ji wani karatu, mun ji wani littafi an saukar da shi bayan littafin Musa, kai littafin nan yana shiryatarwa, kai yana nuna hanya, kai jama'a ku yi imani. Sai ga aljanu suna yin wa'azi. Tambaya, tsakanin mutum da aljani wa ya fi tsoron wani? Wa ya fi tsoron wani? Ya fi tsoron wa? Amma aljanu ga su suna imani da Allah, ga su suna bin dokokin Allah. Har ma ce ma ‘yan uwansu suka yi, wa man la yujib da'i Allah, duk wanda yake amsa wa'azin mai wa'azi a bauta ma Allah, falaysa bi mu'jizin fil ard, ba zai gagari Allah ba a bayan ƙasa. ‘Yar uwa, in har aljani zai ga ma ɗan uwansa in baka bi Allah ba sai an ma azaba, ina gaya miki ‘yar uwa, wallahi baki bi Allah ba, wallahi Allah ba zai baki ba. Yace duk wanda bai bi Allah ba falaysa bi mu'jizin fil ard, ba zai gagari Allah ba a bayan ƙasa, walaysa lahu min dunihi, bai da wanda zai kare shi majibincinsa a gaban Allah babu wallahi. Yana cikin bata mabayyane. Duka wayannan manya-manyan halittu ne na Allah, amma ku duba abin da suke yi, ku duba biyayya, ku duba da'a, ku duba kaza, ku duba kaza. Ƴan uwa masu kima, masu daraja, Allah yana ce mana idan ka tambayi wayannan da suka kibin tsarin Allah, kace musu waye sama da ƙasa, la yaqulunna Allah, za su ce maka Allah ne yayi. Khalaqahun, wato Allah ne ya halicce su. Hudifa minhu nunur raf'i litawali al-amthal. Akwai nunur raf'i wanda aka shafe saboda haduwar haruffa iri ɗaya guda biyu, wa wawu dhamiri liltiqa'i sakinain, da kuma wawun ta damiri saboda haduwan sukunun guda biyu. Kul, kace musu to shikenan, tunda kun yarda Allah ne ya sama ya ƙasa, alhamdulillah. Mene? Godiya ta tabbata ga Allah. Kaga yanzu an gama kafa hujja a kansu, da kansu sun ce wanda ya sama da ƙasa shine Allah. Me ya saura? A bishi. In ba su bi shi ba sun gama yankan makansu me hanzari, kuma wallahi gobe kiyama Allah zai kawo masu da wannan laifi. Yar uwa mai albarka, ki bauta ma Allah shi kadai, domin shi ya halicci halitta da tafi ki girma, ita ce sama. Ya halicci halitta da tafi ki girma, ita ce ƙasa. Ya samar da ruwaye, ruwayen da ba ki iya rayuwa sai me? Sai da su. Wa anzalna minas sama'i ma'an tahura linuhyiya bihi baldatan maita wa nusqiyahu mimma khalaqna an'aman wa anasiyya kathira. Allah ya ce mun saukar da ruwa daga sama, ruwa mai tsarki, domin muraya ƙasa, matacciyar ƙasa a rani, sai a zuba mata ruwa a damuna sai ta rayu, sai a yi shuka, sai su tsiro, sai a samu amfani. Sannan mu shayar da ruwan ga halittun da muka halitta, an'aman na dabbobi, wa anasiya da me mutane kathira. Kenan dan adam da me yake rayuwa? Da ruwa. Waja'alna min al-ma'i kullu shay'in hayy, wallahu khalaqa kulla dabbatin min ma. Ruwa, shi yasa bature ya ce water sustains life, ya ce ai ruwa ke ɗauke da ragamar rayuwa. Ka duba ko a anguwa ne, in ba ruwa akwai matsala, sai kaga gaba ɗaya anguwan ta zama wani iri, gida ya ta kazanta, ƙuda su ta yawo. Haka ne ko? Me nace? Gida ya ta kazanta, ƙuda su ta yawo, ai ta jin wari a gida, ai ta jin karni a gida, saboda ba ruwa. Kayan zarni su ishi mutane, kayan da ta si ta tashin tsami, har a ɗauki mace ƙazamiya a dalilin babu ruwa. In ko da ruwa, in har wannan matan ba lalatatta ba ce, wato kasalalla, to ta yanzu za ka ga gida ya yi kyau, a wanke ko'ina, a tsaftace ko'ina, a gyara ko'ina. Sadaka ruwa rayuwa ne. Duka wayannan halittu ne na Allah da ya kamata ɗan adam ya gane an samar da su don ya rayu kuma ya ji daɗi, musamman ruwa da sauran ababe. Kul alhamdulillah, ka ce godiya ta tabbata ga Allah ala zuhuril hujjati alaihim, a bisa bayyanar hujja akan su bit tauhid, hujjan dole a kadaita Allah, domin shi yayi abin da ya kamata a kadaita shi. Bari in ba da misalin da hankali zai fi yadda da shi. Mutum ne ya auro mata, ya bi duk matakan da ake bi na aure yayi, Ba wani abin da ya kasa gwargwadon iko. Da ya zo ya aje ta a gidan aure, kuma sai ya zama shi ba ta mai biyayya, amma akwai wani makocinsu mijin wata mata a cikin gidan, shi tana mai biyayya. Ba fahimce ni ba kenan. Ko kuma tana da wani bestie, an gane bestie ai, eh, mijin waje, eh, ban ji ba, an external husband, tana da mijin waje wanda ko ba komai za ta je uwar ɗaka ta ja ƙofa ta sa waya a ta hira, a ɗebe ma juna kewa, har ma an ta samu damar fita anguwa ko a ta video call ta zauna tsirara tana nuna kanta yana gani, shi ma yana nuna kanshi tana gani. Sai ya zama har suna yin booking da appointment, za ta anguwa za ta fito gobe, to shi kenan mu haɗa daidai junction kaza sai mu wuce, sawa keke na su kadai, ko a ɗauki drop na mota ya raka ta inda za ta, a je wani wurin cin abinci a ci, a zo in an kusa gida inda kana ki ake ana gudun kan mijinta ya ganta ko ƴan anguwa wanda za a iya tona asiri, sai a rabu ana. Shi dai na gida da yawa halan aure ba a mai biyayya, shi ko wancan ana masa biyayya. Tambaya, an yi adalci? Me yasa ba ya adalci ba? Kun yi shiru? Kun ce ba ya adalci ba, me yasa ba ya adalci ba? A ni ban fahimce ku ba. To kuna yi ne tunda kuka shiru kuna yi. Kuna yi, ai tunda kaji an yi shiru. To akwai masu yin haka a cikin. An yi adalci, me yasa ba ya adalci ba? Eh? Ba shi ba ne mijinta, ba shi ya aure ta ba, ba shi ke da haƙƙin akanta ba. Haka ne? To, na ji. To shi Allah da aka ƙi bauta mai, Allah ya sa ana ji nan. In ya ba da doka ba a san abi, zan yi tambaya. Wa ya halitta? Ku ce mun shi. Wa ya ɗauki nauyin halitta? Wa yake raya ta? Wa ke azurta ta? Wa ke sama mata wadata da lafiya? Shi ne? Idan ta tashi roƙo ita halittan wa take roƙa? Shi. An yadda. Duk an yadda. To adalci ne ake masa na ya ce a yi a ce ba za a yi ba? Ya fa ɗauke komai. Yau ɗin nan dukkan ba wanda bai yi addu'a ba. Kowanne mai yi addu'a. Kowa akwai abin da ya roƙa. Kuma wani tun safe ya fara ganin abin da ya roƙa. Ila matan aure ce, mai gida zai fita, ta riga ta yi addu'a ta ce to alhamdulillah yau dai ba abin da nake sha'awa irin alalan nan in sa kwai a tsakiya, in yi kaza in yi kaza, Allah ya sa mai gida ya karɓa, in samu kyakkyawan kununa na gyada mai lukui-lukui, in samu juice ina in hada da kaza da kaza, yau dai ina son kaza da wani dan farfesun kayan ciki. Kuma yana shirin fita kika ce ga abin da kike so, ya ce to ba komai hajiya a kwadaita. Ba miji ba ne ya ba da, waye ya ba da? Shi miji sila ne, sababi ne, Allah ne ya ba da. Cikin bukatun ku hakun fara samu. Wata ba yanzu ta san kayan da za ta sa ranar sallah, kuma ta roƙa ne, har na ƴaƴanta ta sani, kuma Allah ta roƙa, kuma Allah ya bayar. Wata yanzu ta yi mayawa uku wajen telanta, kafa ki min yawa kenan, kayan ma yana nan an tabbatar da shi. Wata ma yanzu ta sa a kawo mata takalma ta duba wanda za a samu too much da jaka. Duk wannan wake ba da su, amma ya ce a yi aƙi, ya ce a bari aƙi bari. Kai, duk duniya ban san wanda ya kai Allah haƙuri ba, ni ban san shi ba. Shi yasa ya zama alhalim. Shi maganan ka ce as-sabur, aje kalmar hilm hatta fi sabr, domin ita a cikinta akwai juriya daga cutarwa. Ana cutar da Allah amma yana haƙuri. Wani fa sai Allah ya gama bashi abinci ya ci ya ƙoshi, kuma sai ya saba ma Allah. Yana gama ci sai ya sabo ya biyo baya. Kenan da dukiyarsa ake saba mai, da lafiyar da yake badawa ake saba mai, da abincinsa ake saba mai, da wadatar da yake badawa ake saba mai, da ni'imominsa ake amfani anawa.
In ya ga dama ba za a mushi wannan ba. Kar ku manta na taɓa ku labari a cikin garin Kano, direba yana tafiya ya ɗauki wasu mata guda biyu, 'yan mata ne, amma sun riga sun zama 'yan gari. Shikenan suna zaune a baya ana tafiya. Shi wallahi ya ɗauka irin arnan nan ne masu karatu a BUK. So da kansa a ƙone, wanduna suka sa suka yi taitin jiki da ƙananan riguna, kuma Hausawa ne musulmi 'yan Kano. Kanan ma a municipal. Ina ne municipal? Ban ji ba, cikin birnin Kano. Shikenan zuwa can sai ji suna Hausa, Hausa sosai ba kuskure. Sai wai ce, bayan Allah dama ko Hausawa ne? Suka ce ƙwarai gaba da baya, mu 'yan Kano ne municipal. Sai ce amma da wannan shiga, irin wannan shiga mummuna. Sai suka ce ina ruwanka, me ya dame ka, kai harkan kai? Sai ce a'a, ni ba yaro ba ne, na haife ku ai, ni wa'azi nake muku cewa wannan shigan bai dace da ku ba. Da ya matsa fa sai kawai da ya ce haka, ko sai yanda ake ciro waya a wandan jeans, shi wandan jeans a matse yake, in zaka ciro waya a nan sai kaya haka, can zaka zaro shi. Ta zaro sai ta ce buga ka gaya ma Allah. Ku kalli ikon Allah, tana yin haka buga ka gaya wa Allah, bai miƙo hannun da zai karɓa ba, ita kuma bata saki ba, mala'ika ya zare mata rai. To sai me ya rage? Sai ta fada jikin ƴar uwarta. Ƴar uwar ta kira sunanta, ta kira sunanta, ta ga ai ba ta da rai, ta ce malam ta mutu fa. Sai ce mutuwa kuma? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ƴar uwar ta rude. Daga nan sai ya ce ina ne gidansu? Domin ya kamata in je da kaina, kaga sai kina nan sai ki taya ni shaida, sai ma mahaifinta bayani. Ana zuwa gida aka yi sallama da mahaifin ya fito. Ƙawar ba ta yi ƙarya ba, ta faɗi duk abin da ya faru domin a ɗumauce take. Ta ga abin wa'azi a rayuwa. Allah na santa. Ai dama man lam yatta'iz bi ghairihi yatta'iz bihi ghairuhu. Duk wanda bai wa'aztu da wa ban ji ba waninsa ba, to shi waninsa zai wa'aztu da shi. Take nan baban da ya fito aka gaya masa sai ce haka Allah ya so da ita, Allah ya nuna mata aya. Malam, ka je ka samu cikin manyan bololin da muke da shi a garin nan, kawai ka jefa ta. Sai ce a'a, ai mutum ne, in na yi haka akwai matsala. Ya ce ni ba zan karɓi wadda Allah baya so ba, in ji uban. Ce haka nan za ka karɓa ka yi haƙuri. Tun nan ya tsaya sai da aka kira makota suka zo aka amshi gawanta cikin bakin ciki. Baban nan ya kai ta gida, aka yi mata wanka, aka yi komai, aka kai ta sallah, aka kai ta makabarta. Idan ka ce mushi Allah ya ji kanta, baya cewa komai, komai baya ce. Ku kalli ikon Allah a lokaci ɗaya, ‘yar uwa mai saɓon Allah, waye ya baki tabbacin cewa zaki wuce lokacin da kike yin saɓon? An bani labari daga reliable source, an samu wata mai aure wanda take ha'inci miji ta tafi yawo. Suka shirya da bestie ɗinta aka je hotel. An shigo hotel ɗin, ta cire kayayyakinta sai ina wears kaɗai ya rage. Sai aka ɗan kunna sound na music, sai tana rawan kaɗa jiki a nan don ta tayar ma da shi wanda suke tare sha'awarsa. Tana fara rawa ta faɗi, sai gawa. Shi wanda ya zo da ita ya san wani jami'in tsaro mai mukamin Assistant Commissioner of Police.
Sai ya ɗaga waya ya ce, wane wani abu ya same ni fa, ko ta wanda muke hudda da ita, mun je hotel tana rawa kawai ta mutu. Haka ne, haka ne. Sai ce ka bani sunan hotel ɗin da lambar ɗaki. Kenan aka zo da motar 'yan sanda, aka zo aka buɗe, aka same ta gawa, daga ita sai rigan mama sai ɗan ƙaramin wando, kayanta ga su a ƙasa. Aka fita da ita hotel ta bi don ta yi ta kuɓutar da kanta a matsayin ba ita bace masu hotel kenan, tunda zai zama musu wani haɗari a ce gawa a hotel ɗinsu. Suka rubuta statement suka kuɓutar da kansu. Aka kirawo mijin ya zo, aka nemi bayanai. Hotel ɗin tana da CCTV. Da aka nemi previous ko past information na masu zuwa hotel ɗin, sai gashi ta zo wannan hotel ɗin, ita wannan mamaciyar ya fi so shurin masaki. Domin record ɗin hotel ya nuna ga sunanta so nawa, so nawa, so nawa. Tunda yanzu ba a yin abu da ka, kun bayyance, sai ka rubuta sunanka, sai ka rubuta information ɗinka, sai ka rubuta komai. Kai, wasu bayanan ma za ka sha mamaki, har thumb print ana yi a wasu hotels. Kamar yadda ƙofar shiga hotel yanzu tana ɗauke da datar jikinka, tunda ATM ne. An gane ATM ai? ATM ne na buɗe ƙofa. Ko na hotel kamar wata 2.5 ko 3 da ya wuce a Kano, wanda muka yi wani taro, aka sauke ma a hotel ɗin a bayan garin Kano. Abinka da ba ƙauye, ana zuwa mun gama cike bayanai a reception, sai aka ce namban ɗaki na kaza ne, sai aka bani ATM. Na ce to, ani ban taɓa shiga ɗaki mai ATM ba, amma yana daure ya shiru don kakka nuna kai ba ƙauye ne. Eh, ba dai kowa na hawa ba, ba kuma za mu haɗe. Ne ta Allahumma inna naj'aluka fi nuhurihim wa na'udhu bika min shururihim. Ka ƙofa ta mun sharri. Na zuwa sai na wayo, sai wani ya gaba, ƙofar shi na ɗakin shi na gaban nawa, sai irin na saci kallo in ga yayi zai yi. Na zo na ga dan jefa ta dan wani gida, kan na ga ta yi ƙara biyu ƙil ƙil ƙil, a tana ƙara biyu kawai, sai kawai na ƙofa ta buɗe, ni ce yawwa, shi ai mai wayo, ai ba a gane shi. Ni ma kawai na zura kamar na taɓa zuwa, ni ma na zura, ni ma kawai ta yi ƙara biyu ƙil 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 ƙil, kawai shi kenan ƙofa ta buɗe. Ƙofar an yi connecting ɗinta da fankar ɗakin da me sunan tibin nan naku na bango, plus tibin bangon da ƙofar ɗakin, ku ji da kyau, da wutar ɗakin na haske da famfon bayin ɗakin gaba ɗaya yana tare da wannan wa ATM. So idan ka fito ka zare, misali da za ka sa waya a caji a cikin ɗakin, in ka zara wannan ATM ɗin, waya ka ba za ta ƙara ci gaba da caji. Suna haka ne la'alla ko ba komai za a yi maganin irin su gobara, kun gane, a yi irin su kaza, komai is connected to the card, an riga an yi connecting shi da wannan katin. Jama'a, hotel ɗin na ya dinga kawo bayanai bayanai game da wannan matan, ta daɗe tana zuwa kuma takan zo da mutane. CCTV haka ya nuna ta taɓa zuwa da wani gashi nan ma, ta taɓa zuwa da wani gashi nan ma. Kenan yanzu duk inda za ka je ka gama tsiyatakunka, an gama tattara bayananka. Shi yasa wallahi kun ga waya a hannunku? Eh, wayar da ke hannunku ta gama tattara tonan asirinku na duk duniya duka. Shi yasa idan zaka dinga yin wasu abu a waya, to ka san abin da zaka dinga yi. Ba kana zuwa kana ɗaukan kanka tsirara kana waye ba. Wayan nan bayanan yanzu misali waya sunanta ga ta nan waya. Idan ka ɗauki wani abu sai ka ce za ka yi deleting, step biyu yake baka. Za ka ji ce move to trash, move to trash. To ai idan ka sa za ka deleting, move to trash, kana danna za ka ga a nan wurin abin ya shafe, bai shafe ba, wani gida ya tafi.
A wayan ya je ya tara a can. In kana so ya fita gaba ɗaya, sai ka ƙara komawa trash ɗin ka danna shi sannan ya fita gaba ɗaya. In baki sani ba, to ki sani, in kina yin wasu hotuna na sirri, na waye, na tsaraici, na meye, to wallahi in baki hankali ki tsirara, zai ganki tsirara. Trash, bayan ce maka trash, ka ɗauka wai shikenan. Daga trash wani gida ne, ai daga deleting zuwa gidan trash, trash, to daga nan ne zai fita gaba ɗaya. Sannan ku yi hattara, wayoyin da suke da wani abu shi protection. Abinda ake cewa protection, duk hoton da ka ɗauka, idan ka riga ka ɗauke shi ko ka goge shi, bai tafi ba, ya tafi protection. Protection tara maka abin yake an bai gogu ba. Protection in ya ga dama, ba yadda za ka goge wannan wayan sai an canza mata dukkanin program ɗinta, an canza programming sannan abin ya goge. Ana ta ganin ka a duniya, kai baka san ana ganin ka. Ana ganin ka tsirara, ana ganin ka ga kanan gaya, baka san ana ganin ka. Sai mun yi hattara da abin da muke faɗi da abin da muke sawa a cikin wayoyi. Ɗan uwa masu girma, ina magana ne akan ikon Allah cikin abubuwa da yadda Allah ya cancanta a yi masa biyayya, domin shi ya halitta, shi ya ɗauki nauyin halitta. Amma duk da haka, bal aktharuhum la ya'lamun, da yawa daga cikin mutane ba sa fahimtar wannan, annahum mukhti'una, ba su fahimtar cewa lallai su suna kuskure fi tarki tauhid, wajen barin kadaitawa ne Allah. Mutane da yawa ba sa gane cewa suna kuskure wajen rashin tauhidi. Babban kuskure ne rashin tauhidi. Allah shi ya cancanta a kadaita shi wajen bauta. Mu kuma ji tsoron Allah, mu gane cewa Allah ya mana duk abin da ya kamata mu bi shi, don ba abin da muka nema ya kasa yi mana. La yu'jizuhu shay'un fil ardi wala fis sama. Sama da ƙasa ba abin da ke gagaran Allah. Yas'aluhu man fis samawati wal ardi kullu yawmin huwa fi sha'an. Inna Allah huwa ar-razzaqu dhul quwwati. Wama bikum min ni'matin famin Allah. Wa asbagha alaykum ni'amahu zahiratan wa batinatan. To me kake so ya baka? Me kake so ya baka? Me bai baka ba? Rigarka da kake sawa shi ya samar da sanadarinta. Ya bani adama inna anzalna alaykum libasan yuwari sawatikum warisha wa libasu taqwa dhalika khair. Suturarka shi ya samar da ita. Suturarka da kake sa shi ya samar da sanadarinta. To me bai baka ba? Ruwa, abinci, komai, itacen girki, makamashi, komai. Allah ka shirye da mu. Lillahi ma fi samawati wal ard. Ma fi samawati, duk abin da ke cikin sammai, wal ardi da ƙasa, lillah, mallakar Allah ne. Mulkan, suna ƙarƙashin mulkin Allah, wa khalqan, Allah ne ya halice su, wa abidan, dukkaninsu bayin Allah. Duk abin da ke sama mulkin Allah ne, halittan Allah ne, bayin Allah ne. Fala ta'ata liman khalafa amra. Babu biyayya ga duk wanda ya saba ma umarnin Allah fihi ma a cikin su, ala ahadin, akan koma waye. Mana duk wanda zai saba ma umarnin Allah a sama ko a ƙasa, bai ma Allah da'a ba, shi ma bai kamata a yi masa me da'a ba. Magabata na kirki sun kasance suna da wata fahimta. Da za mu samu wannan fahimtar da mun zauna lafiya. Ku ce mun wacce ce? A ban ji ba. Idan suka ga Allah ya taba musu wani abu a rayuwa, kamar a kasuwancinsu, kamar a 'ya'yansu su ga sun ƙi musu biyayya, kamar matansu sun ƙi musu biyayya, kai ko doki suka hau doki, sai suka ga doki yana musu tutsu, ko jaki ko raƙumi, zuwa suke su natsu su ce akwai abin da muka yi ma Allah, shi ya sa mu ma halittun Allah suka ƙi mana biyayya. Kenan mun ƙi ma Allah biyayya, halittun Allah ma sun ƙi mana biyayya. Al-Imam Ibn al-Qayyim a littafinsa Al-Jawab al-Kafi liman sa'ala an ad-dawa'i shafi, littafin da aka fi sani da adda'u wad-dawa, ciwo da wane magani, yana cewa a cikin salaf akwai wanda ya hau doki, sai ya ga dokin shi ya ƙi tsayuwa wuri ɗaya, sai ya sauka. Da ya dawo gida sai ya ta tariya a kwakwalwarsa don ya gano meye ma Allah wanda ya sa doki ya ƙi masa biyayya.
Dokin da jiya da shekaran jiya yana masa biyayya, amma yau ya ƙi masa biyayya. Take ya gano akwai abin da ya ma Allah, sai ya nemi gafara, ya nemi tuba. An ce yana komawa da ya kama linzamin dokin ya hau, sai ya ga dokin ya nutsu. Tambaya nake yi, kin taɓa yin girkin da kika saba yi, sai girki ya miki tutsu, ya miki me ake ce mai? Eh? Ya miki cikin shege. An gane ai. Eh, yaki kika ta fama. Kin taɓa tsora girki ciki ai abinci ya miki cikin wa shege, bayan jiya kin yi shi lafiya lau, shekara da shekaru kina yi lafiya lau, sai kika zo kika natsu kika ce a'a, wannan hatsin halittar Allah ne, ni ma halittar Allah ne, Allah na saba mawa shi sa abinci yaki dahuwa. Kun taɓa yi? Kun yi shiru? Taɓa yi ba. Kin taɓa kamun da kike damawa ya zo da kyau, sai kika je dama shi ya me ya tsinke, kika mai da shi wuta dan ya ɗanyi kauri, nan ma dai aka ƙara haɗewa ya ƙi kyau, ya koma ya zama diya wani ɓawo-ɓawo. Kin taɓa dawowa kika zauna kika ce kai Allah na saba mawa shi yasa tuwo ya ƙi yin kyau a hannuna. Kin taɓa ki kwaliya, ki kitso, ki lalle a ranar mai gida kiga kaman ma yana gaba da ke, sai kika dawo kika yi makanki tunani kika ce eh, duk sanda ne sabon kitso ne kaza ne kaza zan ji yana yabawa, har tukuici ake ban koda ko na naira 50 ne, yau na ga ba amma kalla ba balle a ce ga dan wani abu dan kaza ba ɗaya dan wa biyu. Kin taba yin wannan ki koma ki makanki tunani cewa Allah kika saba mawa, shi yasa shi ma Allah ya hana halittu si me su kyautata miki. Kun taba yi? Akwai. To su magabata haka suke. Su da sun ga abu ya ƙi daidai sai su ce sun ɓata alaƙarsu da Allah, shi yasa Allah ma ya ƙi yadda wannan abin ya musu daidai. Da muna makan mu wannan adalcin, hakika da abu da rayuwa ta canza mana. Ka hau motarka kana cikin tafiya, kafin ka je baki ruwa kai ka san ta kwana lafiya lau ba ta da wata matsala, te ta kawo maka matsala, te ta kawo maka matsala. Wajibi ne mu dinga auna wasu ababe da abin da ke gudana a rayuwa. Wama asabakum min musibatin fa bima kasabat aydikum. Da yawa musiba tana da alaka da abin da muka aikata ne. In muka yi ma Allah ba daidai ba, akwai sanda yake mana wani abu mu ma wanda mu ma ba za mu ji daɗi ba, don mu dawo cikin taitayi mu. Allah ka shiryar da mu. Inna Allaha huwal ghani. Allah ta'ala shine mawadaci an khalqihi daga halittunsa, wa hum muftaqiruna ilai, su kuma halittu muftaqirun mabukata ne da kalmar alfaqru, mabukata ne ilaihi aurin Allah. Alhamid, Allah shi ya cancanta ayaba masa. Almahmudu fi sun'ihi, shi ya cancanta ayaba masa a gode masa a cikin gudanarwarsa. Ɗan uwa masu girma, wayannan ayoyi guda biyu suna karantar da mu bawa ya gyara tauhidin shi da Allah, musamman tauhidul uluhiyya, shine tauhidin bautan Allah. Ka gane ba wanda ya kamata a bauta mawa in ba Allah. Kuma bautan nan kar a yi ta sai yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karanta. Bauta ba za ta yi ba sai da kusantan malamai. Duk wanda ta zauna a gida ta ce ai ta musulma ce, wannan ba zai wadatar ba. Dole ka nemi makaranta ko ka nemi malama don ka shiga ka dinga ƙoƙarin sanin Allah, don ka bauta ma Allah akan ilimi. Abu na biyu, ayoyin suna nuna mana Allah na da girma, domin irin halittun da ya samar wanda duka muna amfana da su. Wannan kadai ya kamata mu ƙara jin girman Allah ta'ala. Sama halitta ce mai girma, ƙasa haka, duwatsu da tekuna duka, amma su suna tsaye wajen yi ma Allah da'a. Mu kuma a cikin halittun Allah mu ne ƙanana. Mu kalli Jibrilu ya sa fiffikensa ya ɗaga garin mutanen Annabi Lut, ya ɗaga ya je mai ya kifar, faja'alna 'aliyaha mai safilaha. Mun ɗaga mun ɗauki saman ya koma ƙasa. Wa amtarna alaihim mai wa amtarna alaihim hijaratan min sijil, muka yi musu ruwan azaba inji Allah. Ɗan uwa masu girma, halittun nan su sun san girman Allah, sun san girman Allah. Shi yasa suke darewa, suke tsagewa.
Suke yankwanewa, suke ma Allah tasbihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum. Ba wani abu face yana bauta ma Allah, mu ne ba ma fahimtar bautarsu. Dutse na bauta amma ba ma fahimtar bautan. Dabbobi na bauta amma mu ba ma fahimtar bautan, don ba a hore mana jin muryoyinsu da irin yaransu ba. Saboda abin da ayoyin nan ke so su nuna mana shine duk abin da ke sama da ƙasa mallakar Allah ne, halittan Allah ne, bayin Allah ne. An mallake ka, an halicce ka, kai bawan wanda ya yi ka ne, ba abin da ya rage maka face kai masa biyayya. Mata tana biyayya ba don miji ya halicce ta ba, sai dan ya mallaki igiyan aurenta. Isma zaujiya yana hannunsa. Bawa irin kasuwan bayi, bawa na biyayya ga mai gidansa ba don ya halicce shi ba, sai dan ya mallake shi ta hanyoyin mallaka, yaƙi ko musanye ko gado ko kyauta ko siya, amma yana biyayya. In har wancan bai halicci wancan ba amma yana masa biyayya saboda ya mallake shi ta wata hanya na mallaka. In an mace za ta yi biyayya ga miji don ya mallake ta ta hanya ta mallaka halattatta, wanda ya fi kamata ya biyayya shi ne wanda aka mallake shi ta hanyar halittarsa, mallakarsa, bawa ne shi ne wanda ya halicce shi. Saboda idan ɗan adam bai bauta ma Allah ba, bai da hujja, bai da hujja. Dole mu bauta ma Allah, kuma mun yi bautan amfanin ba na Allah ba ne, namu ne, namu ne amfanin. Za a ce sallah in kai lada 20 da kaza, aikin haji in kai alhajjul mabrur laysa lahu jazaa'un mai illa aljanna, a ce kaza, a ce kaza. Wannan duk yana nuna maka in ma kai amfanin nawaye ba na Allah ba ne, Allah ba zai amfana da abin da muke yi ba. Shi yasa ya ce in duk za mu zama masu da'a ga Allah, law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala atqa qalbi rajulin wahidin minkum ma zada dhalika fi mulki shay'a. Yace inda duk za mu zamo da farko da ƙarshen mu, da mutane da aljanun mu, tsoron Allah mu da bautan mu ya zama irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wannan ba zai ƙari Allah da komai ba. Yace law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum kanu ala afjari qalbi rajulin wahidin minkum ma naqasa dhalika min mulki shay'a. Yace da za mu zama 'yan iska kaman Fir'auna, Allah ya ce ni bazan ragu ba, ku kuka rage kanku. Kuma ya ce law anna awwalakum wa akhirakum wa insakum wa jinnakum qamu fi sa'idin wahidin fasaluni fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu ma naqasa dhalika mimma 'indi illa kama yanqusu al-mikhyatu idha udkhila al-bahr. Yace inda duk za mu taru mu roki Allah bukatu, kowa ya faɗa abin da yake so, Allah ya ce fa'ataitu kulla wahidin mas'alatahu, in ba kowa bukatarsa, ya ce taskata ta arziki ba za ta ragu ba, sai dai kamar yanda allura za ta rago in aka sata a cikin teku. Ka ɗauko alluran da ake ɗinka botin ko masu ɗinki suke ɗinki da ita, kun san dai sili-sili ce ko? To a sata a ruwa, kada hannunka ya taɓa ruwan, a sata a ruwa, sai a zaro ta. Me za mu gani a jikinta? Eh? Danshi? Danshi? Allura sili-sili? To na ba da aiki, a je yau a gwada. Ku sami irin alluran nan ta makafi, amma kar ka bari ta yi tsatsa, kar ya zama akwai tsatsa a jikinta, tana sabuwa, sai ka sa ta a ruwa a kofi, kuma kan hannunka ya taɓa ruwan. Kama ɗan riƙe ta minti ɗaya ko ƙila za ta sha ruwa, sai ka yi haka. Ina so ka gano min, ko an ka ɗauko sai ka ɗora ta akan farar takarda ka gani za ka ga ruwa. Shi ne Allah ya ce idan na ba ku duk abin da kuke so, abin da ke wurina ba zai ragu ba. In kuma ya ragu, to zai ragu ne kamar yadda allura take ɗebo ruwa in an sa ta a cikin wa. To ai ba ta ɗebo. In dai ba ta ɗebowa, to lalle ko Allah ya ba mu na wurin shi ba zai ragu ba. Wannan fa shine Allah. Zalikumullahu rabbukum. Wannan shine Allah Ubangiji.
Allah ka ba mu ikon bauta maka mafi cancantan bauta. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Ku tambaye, ku tambaye wanga. To. Na'am.
A'udhu billahi, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Wannan tana cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tambaya ta ita ce, ina tsaka da yin azumi sai na ga ruwan ƙasa-ƙasa alamun zuwan jini kafin a sha ruwa. To amma jinin bai zo ba sai bayan an sha ruwa, to yaya matsayin azumi na yake?
Na'am, azumi ya lalace. Domin wasu suna da abin da yake musu sharan fage kafin jinin haila ya sauko, kamar ita mai tambayan ta ce ta ga ruwan ƙasa-ƙasa ya fara zuwa, abin da ya tabbatar da cewa haila ce, ai ga jinin ya biyo baya, ko ba haka ta ce ba? Ta ce jinin ya biyo baya bayan faduwar mai rana. Tun sanda ta ga wannan alamar, alama ce na cewa rashin tsarki ya same ta, azuminta ya lalace, sai ta haƙuri, sai ta rama a nan gaba, Allah ta'ala ya ba da lada.
Na'am, wannan na biyu tana cewa malam ya ja hankalin mutanen da suke zuwa sallan asham amma ba za su bi sallan ba, za su zauna sai liman ya yi ruku'u sai su tashi su bi sallan.
Kafin in ja hankalinsu, zan yi tambaya zuwa ga shugabanninmu mata, wanda ku ne shugabanni na majalisi, kuma ku ne shugabanni na tarawihi, kuma ku ne shugabanni na tahajjudi. Tambaya ɗaya, shin kuna zuwa aikinku? Shugabanni nike tambaya. Ina Baba Asiya? Ina Hajara? Mike? Baba Asiya, kuna aikinku na tarawihi? Hajara, saurara. Bangaren mata, eh na sani, ai akwai suna da wurin da suke tsayawa, akwai iyakar wurin su ai. Na sani, nace akwai iyakar wurin su ai. Ai na san tsarin shekara da shekaru. Ai tsakiyar ku da gaba su ba wurin zuwan su ba ne a tsakiyar sahu. Suna zuwa baya, suna biyo hanya don su ga can kuma su ga nan. Saboda wasu matan suna da taurin kai. To lokacin da ya zama su suna can gefe, ku kuma me kuke yi? To in ba ku yi ku fara. To a dai dinga yi, ina Sadau? To gaskiya a dinga yi, kun ga an kawo matsala, an kawo korafi, ana da mutanen da suke zama kan su bata mana tsari. Eh, muna da tsari mai kyau, to ka bata mana tsari. Allah ya sa mu dace. Ke kuma mai zuwa ki zauna, to an ji sirrinki yanzu. Yau ma ki zauna. Baba Asiya za ta ɗauke ki cap ta waje da ki. Eh, ba zama ake yi ba. Dalili, domin in kin zauna wata ma za ta zauna. Kin zauna wata ma za ta zauna. Ba cewa aka yi a nafila in an gaji ko wani abu ba za a iya haka ba, amma mutane ba ka iya musu. Muka sake muka buɗe kofan wanda ta gaji ta zauna, to matsala ta gama faruwa. Layi guda cir kawaye za su zauna, ce duk mun gaji. Sallah ta samu matsala. Su dinga hira, ba ma shiru za su yi ba. Ba shiru za su yi ba. Saboda akwai bayin Allah masu zuwa da yawa wanda ma ba sa cikin shugabanni na majalisi, da Allah a taimaka su ma. Eh, su malama waye ne masu shishigo wannan? Ajiya masa wuda kuna shigowa kuwa? Ko ana can gida? Ya kamata dai a dinga dubawa. Malama Salamatu kuna shigowa ai. A dinga duba mana. Muallima ai ana shigowa ko? Eh, ana shigowa ai. Amma malama Salama tana shigowa. To malama a dinga duba mana, a daina ƙyale su. Eh, a daina ƙyale su.
Akwai wani tag, ina tag ɗin nan? A tambaye maman Fadila, akwai wani tag, tabaku tag ɗin nan, dama tag ɗinku ne na sallar tarawihi da sallan wa tahajjudi. A nemi tag dan kada wani ya ganka ya ce bai san ka ba. Ka rataye tag, in ya ce daga ina kake, ka ce daga wurin Malam Tahir, ni na saka aiki. In ya ce ba zai bi tsari ba, a gaya min, ni zan baro in zo wurin. Na ga wanda zai dinga mana zama. Allah ya sa mu dace.
Daga manhajar WhatsApp. To akwai wata 'yan uwa daga Amerika, daga jihar New York, unguwar Brooklyn.
Daga America, jihar New York, unguwar me? To, Brooklyn.
Tana malam addu'a, Allah ya ƙara malam lafiya da ikhlasi.
No.
Sannan kuma a kowane yake suna bibiya kuma suna jin wannan karatu kuma suna ƙaruwa.
No.
Ta ce Allah ya saka mana alheri da kuma sauran 'yan uwa da suke wannan majalisi.
No. To, muna musu fatan alkhairi, ko da ba ma tare da su a gari, muna tare da su a zuci, ƴan uwanmu ne musulmi. Wannan ya nuna cewa lalle su ma sun damu da addini, tunda har sukan kirdadi lokaci. A America yanzu da muke magana ƙarfe nawa ne ma? Tsakaninmu da su awa 6 ne, amma kamar mu muke gaba, mu muke gaba da su da awa 6. So yanzu mu muna ƙarfe nawa? Su yanzu a America ƙarfe 6 na safe.
Ta gaya mu an sha ruwa a nan, to su a can ƙarfe 2.
Haka ne.
Su a can ƙarfe 2.
Idan mu muka sha ruwa da magariba, su a America ƙarfe 2 na rana kenan. So yanzu su suna wajen ƙarfe 6 ne na safe. Su yanzu gari ya me? Ya waye musu, ba su daɗe da yin sahur ba. Kun gane? Shi yasa muka sha ruwa, su suna wajen ƙarfe 2 na rana ne. Eh, Allah ɗaya. Allah ya sa mu dace.
Murya ta take malam addu'a.
Na'am?
Murya ta take malam addu'a.
Murya ta take addu'a. To Allah ya saka mata da alkhairi. Allah ya amshi abin da ta roƙa. Allah ya haɗa mu cikin tsira in kiyama ta tsaya.
Na'am, wannan tambayar na ƙarshe ta ce, malam, mace ce ta kai shekara 17 bata fara al'ada ba. To idan ta sha azumi za ta rama?
Akwai abin da malamai na fiqhu suke cewa ana kiyasin yara mata da sa'o'insu wajen yi musu hukunci madaidaici. Ba al'ada ba ne kaɗai na jini alamar balaga a wurin ya mace, ba shi kaɗai ba ne. Kar a ce ana jira sai an ga jini. Malamai suka ce gashin da ke fitowa a hammata ɗaya ne daga cikin alamomi. Suka ce mama a ƙirji ya tasa ɗaya ne daga cikin alamomi. Suka ce gashi a gaba ɗaya ne daga cikin alamomi. Domin kada a dinga jiran sai an gawa jini sannan sai a ce ta zama baliga. Magabata ba haka suke yi ba. Suna riskar da wadda bai fara jini ba da wanda ya fara wa jini, ma damar sa'o'i ne a ba su hukunci ɗaya. Lallai idan ta sha azumi sai ta rama. Allah ya samu dace. Abinda muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskuren mu Allah ya fi mana. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.